Masu kallon mu, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Shalkwatar tsaron Najeriya ta yi fatali da zargin wata kafar yaɗa labarai ta intanet wadda take kirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban ƙasa a cikin shirin kota kwana bayan zarge-zargen da aka yi kan fargabar kifar da gwamnati. Wata sanarwa da muƙaddashin yaɗa labarai na shalkwatar tsaro, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya fitar ta ce an ankarar da su game da wani rahoto da aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da ke kirarin cewa masu tsaron fadar shugaban ƙasa na cikin shirin kota kwana a sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a Najeriya. Rahoton ya kuma ce zargin ya janyo yin taron gaggawa tsakanin shugaba Bola Tinubu da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Shalkwatar tsaron ta ƙaryata labarin, inda ta ce an tsara masu tsaron fadar shugaban ƙasa su kare fadar ne ta babban birnin tarayya Abuja da kewayenta. Kullum jami'an tsaron da ke fadar shugaban ƙasa na cikin shiri ko da yaushe domin sake nauyin da aka ɗora musu. Shalkwatar ta kuma yi waiwayi kan yadda babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya sha nana ta ƙudurin jami'an sojin Najeriya na kare martabar demokuraɗiyyar ƙasar. A don haka shalkwatar tsaron ta yi kakkausar suka kan zargin, inda ta buƙaci jama'a su yi watsi da shi. A ƙarshe shalkwatar tsaron ta kuma yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar mataki kan jaridar da ta wallafa labarin, saboda mataki ne na rashin nuna kishin ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi wata ganawa da manyan 'yan kasuwa masu zaman kansu da wasu gwamnonin jihohin ƙasar, inda suka tattauna halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki da kuma tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fuskanta. Taron ya kuma tattauna kan yadda darajar kuɗin ƙasar Naira ke faɗuwa yayin da darajar dalar Amurka ke ƙara tashi. A yayin ganawar ta jiya Lahadi, baya ga batun tattalin arziki, taron ya kuma tattauna kan batutuwan da suka shafi wadatar ƙasar da abinci da kuma tsaro. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa, kamar yadda na sha faɗa, al'ummar ƙasar nan su ne kaɗai muke da su kuma muke son kyautatawa. Mun damu matuƙa da halin da suke ciki. Cikin waɗanda suka halarci taron a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja sun haɗa da attajirin ɗan kasuwar nan Alhaji Aliko Dangote. A cewar Dangote, mun tattauna kan batun samar da ayyukan yi da wasu batutuwa da dama. Abin alfaharin shine Najeriya ƙasa ce mai albarka, kuma muna da kyakkyawan fata kan za mu iya sauya tattalin arzikinmu, kuma za mu tabbatar da hakan, inji Dangote. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ke shirin yin zanga-zangar kan tsadar rayuwa. Miliyoyin 'yan ƙasar ne da yake rayuwa cikin ƙangin talauci da yunwa, lamarin da ake alakantawa da cire tallafin mai da kuma sauran gyaran fuskar da shugaban ƙasar ke yi tun bayan hawansa kan karagar mulki. Da safiyar yau Litinin ne ƙungiyar masu sana'ar garuwa suka tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwana 2 a jihar Kano, biyu bayan cin zarafi da take musu haƙƙi da suka ce jami'an karɓar haraji na ƙaramar hukumar Ungogon jihar Kano na yi musu. Masu sana'ar garuwan sun ce lamarin yana faruwa ne akan iyakar ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo a titin da aka fi sani da titin Rimin Keɓe. Masu ruwan sun bayyana cewa mutanen da ke tare su a hanyar na karɓar naira 500 a hannunsu, idan kuma suka gaza biya sai su ƙwace musu jarakuna ko kuma su ci zarafinsu. Mustapha Gali yana cikin 'yan garuwan da suka tafi yajin aikin, ya ce sun ɗauki matakin ne a sakamakon yadda wasu mutane da ba su san ko su waye ba suke tare su suna karɓar kuɗin a gurinsu, idan kuma ba su bayar ba sai su ɗebe musu jarakuna. Shi ma Muhammad Shehu Usman ya ce gani ake kuɗi muke tarawa bayan ba a san nawa muke siyan ruwan ba, ba a san nawa muke biyan kuɗin kora ba, kuma ba a san nawa muke samu ba. A don haka muka tafi yajin aiki domin janyo hankalin mahukunta su bincika lamarin. Shi ma Jikan Malam ya ce dole ce ta sanya muka tafi yajin aikin domin al'ummar yankin su gane amfaninmu, tunda suna gani ake cin zarafin namu amma sun zuba ido. A daren jiya ne dai jaridar GTR Hausa ta rawaito muku yadda ɗan majalisar tarayya wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, Alhaji Sani Adamu Wakili, ya dakatar da karɓar kuɗin harajin naira 500 ɗin da ma'aikatan karɓar haraji na ƙaramar hukumar Ungogo suke yi daga hannun 'yan garuwan, kafin daga bisani wannan sabuwa ta ɓulla a safiyar yau Litinin. Matakin dai zai shafi unguwannin Rimin Keɓe.
Tudun Murtala, gama da ma yankin Brigade, yankunan da suka dogara kacokan akan masu sana'ar garuwan, duba da yadda suka shafe shekaru masu yawa suna fama da matsalar rashin ruwan suke amfani da shi a dukkan harkokinsu na yau da kullum. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta baiwa masu zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar kariya, sai dai ta ce za ta ɗauki duk wasu matakan hana ɓarkewar rikici. Rundunar ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwar kwana ɗaya kafin zanga-zangar tsadar rayuwar da ƙungiyar ƙwadago ta sanar NLC ta kira a faɗin ƙasar. A cikin wata sanarwa wadda ta samu sanya hannun mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa, ACP Olumuyiwa Adejobi, ta ce rundunar 'yan sandan na sane da 'yancin da al'umma ke da shi na yin zanga-zanga cikin lumana kamar yadda doka ta tanada. Sai dai rundunar ta ce yayin da take martaba 'yancin yin zanga-zanga cikin lumana, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta sanya ido kan duk wanda ya shiga zanga-zangar da mummunar manufa. Saboda haka rundunar ta ce ba za ta ɓata lokaci ba wajen murƙushe su ta duk hanyar da bata saɓawa doka ba. Ofishin jakadancin Qatar a Najeriya ya tabbatar da cewa za a yi taron kasuwanci da zuba jari tsakanin 'yan kasuwar ƙasar da na Najeriya a ranar Lahadi mai zuwa. Tabbacin ya biyo bayan wata wasiƙa da ta ɓulla wadda ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta aiki wa Najeriya, ta ce ganawar ba za ta yiwu ba domin babu wata yarjejeniya ta bunƙasa zuba jari a tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce ɓata gari ne suka yaɗa takardar kuma bayan ta tabbatar da cewa za a yi ganawar, inda ya ƙara da cewa 'yan kasuwan Najeriya ne suka buƙaci a yi taron don yin amfani da damar ziyarar shugaban ƙasar Bola Tinubu wadda zai kai ta kwanaki 2 a Qatar. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na cewa akalla fitattun shugabannin 'yan bindiga biyar ne aka kashe. Hakan ya faru ne a yayin wani rikici da ya barke a tsakanin mayaƙan Dogo Bali da Kacalla Mai 'yan Kuzo, abin da ya sanadiyar halakar gwamman mayaƙan tare da jikkata wasu da dama. Rahotanni na cewa ɓangarorin 'yan bindigar sun gwabza faɗa ne a ranar Lahadi a garuruwan Mada da Munhaye da kuma 'yan awaren daji, dukkansu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da ke jihar Zamfara. Rahotannin sun ce rikicin ya kasance har ya kai ga wani ɓangare na Makama da tawagarsa suka nufi dazukan Hayin Alhaji da Munhaye da ke ƙaramar hukumar mulkin ta Tsafe domin ɗaukar fansa kan Dogo Bali da aka kashe. A can ne suka haɗu da ɗaruruwan mayaƙan Ado Alero da suka yi musu kwanton ɓauna kuma aka kashe da dama daga cikinsu. Daga cikin gaggan shugabannin 'yan bindigar da mayaƙan Alero suka kashe sun haɗar da waɗanda ake yi wa laƙabi da Ɗan Makaranta da Malam Gainaga da Malam Tukur da Malam Jadde. Mai magana da yawan shalkwatar tsaron sojin Najeriya, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya tabbatarwa da BBC afkuwar gumurzun. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC a Najeriya, Mr. Ola Olukayode, ya ce a cikin kwana 100 ofishinsa ya samu ƙorafe-ƙorafe guda 5,000 da suka danganci almundahana kuma ya ƙwato naira biliyan 60. A cewar shugaban hukumar, ta samu ƙwato wasu dala miliyan 10 a wannan tsawon lokacin, kamar yadda wasu jaridun ƙasar suka ambato. Haka kuma a cewar shugaban EFCC, hukumar ta samu nasarar yankewa mutane 700 hukunci kan batutuwan da suka shafi kuɗaɗen da aka kwato a ƙasa da watanni 4, inda ya ƙara da cewa haɗa hannu wuri guda da al'umma na da muhimmanci, domin a cewar sa batun na da girma sosai da yadda hukumarsa kaɗai ba za ta iya ba, sai al'umma sun taimaka wajen bayar da bayanai idan sun ga wani abu. Mr. Ola ya bayyana cewa idan har zan iya kwato naira biliyan 60 a ƙasa da kwana 100, me kake tunani game da yawan dukiyar da ake sacewa? Daga ƙetare kuwa, gamayyar jam'iyyun adawar ƙasar Chadi da ƙungiyoyin fararen hula na shirin jagorantar zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a ƙasar, kamar yadda gidan rediyon Faransa RFI ya rawaito a jiya. Mai magana da yawan ƙungiyar We the People, Yaya Dillo Jerobeshi, ya ce zanga-zangar Na da nufin aikewa da wata babbar alama ga gwamnatin mulkin soji da ke nuna cewa mutanen ƙasar na shan wahala. Hakika gidaje da yawa za su ji rauni, amma muna sane da cewa idan muka bar mulkin soja ya ci gaba da tafiya a haka, zai ƙara azabtar da mu shekaru da yawa masu zuwa, in ji Vecchi. Gwamnatin ƙasar ta haramta irin wannan zanga-zanga a baya saboda rashin mutunta ƙa'idojin da suka shafi zanga-zangar da kuma hatsarin da zai iya kawo cikas ga zaman lafiya. Ƙungiyoyin farar hula da jam'iyyun adawa sun zargi gwamnatin da sojojin ke jagoranta da rashin tafiyar da ƙasa yadda ya kamata, lamarin da gwamnatin ta musanta. Hukumomi a Washington DC sun ce wani soja ya cinna wa kansa wuta a gaɓar ginin ofishin jakadancin Isra'ila a ranar Lahadi. Mutumin, wanda ba a tantance ba, an bayyana cewa yana cikin mawuyacin hali a asibiti. Mai magana da yawan sojin Amurka ta tabbatar da faruwar lamarin. Wakilin BBC ya ce wannan dai ba shine karon farko ba da hakan take faruwa a bakin ofishin jakadancin Isra'ila a Amurka tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ilar. Wa a watan Disambar bara wani ya aikata hakan a jihar Georgia. Wani bidiyo da ya ɓulla a shafukan sada zumunta, inda a ciki aka ga mutum na ihu da cewa "A 'yanta Falastinu" yayin da yake ƙonewa, kamar yadda rahoton kafofin yaɗa labaran Amurka ya ce. An tura jami'an sashen kwance bom zuwa wurin kan fargabar da aka yi game da wata mota da ake iya alakantawa da mutumin. Daga bisani an bayyana cewa ba a gano wasu abubuwan haɗari ba a cikin motar. Ba a sami wani ma'aikacin ofishin jakadancin ba da ya ji rauni, kamar yadda mai magana da yawan ofishin jakadancin ta shaidawa jaridar New York Times. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce ma'aikatan ofishin jakadancin ba su san mutumin ba. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi amfani da fetur ne, sannan an ga tutar Palestine a wajen da lamarin ya faru. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.